Matar Hariji kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Tagumi Hannatu ta zabga tana tunanin me ke shirin faruwa tsawon lokaci. Shigowar Mrs. Victoria a wannan yammaci ya yi matuƙar ɗaga mata hankali. Kallon ta ta yi tana taɓa baki tare da cewa, "Minti ɗaya, ki yi sauri ɓangaren Oga Yazid, yana son ganin ki." Cike da miskilanci da salɓi, idanuwanta sun ciko da hawaye, ta miƙe tana barin wurin tare da nufar ɓangaren sa Yazid. Sai da Hannatu ta tsaya a falonsa ta sha kuka sosai sannan ta nufi bedroom ɗinsa kamar yadda security ya sanar da ita. Idanuwanta a rufe suke suna kallon ƙasa ta shiga bedroom ɗin inda ita dai ta je ta yi tuntuɓe ne da gado. Wannan ya sa Hannatu saurin ɗagowa tana kallon kan gadon inda idanuwanta suka sauka a kan Yazid zaune babu wando, yau ko boxer ɗin bai saka ba. Rushasshiyar ƙatuwar sandar girmansa ta bayyana tana kallon sama sai wani tsalle take yi, shi ko sai shafa samanta yake yi yana lailayawa. Rantsa ido Hannatu ta yi tana ƙoƙarin yanka ihu amma sai ya katse ta. Rantsa idanu ta yi jikinta na kyarma, tsoro ya kama ta, gaba ɗaya hankalinta ya tashi matuƙa. Yadda ta ga kaciyarsa tana tsalle ya fi komai gigita ta domin ba ta taɓa ganin yana tsalle irin haka ba, ga girma da tafi ɗaga mata hankali. A haka yake sex da matan shi da 'yan matan shi? Tabbas dole su gudu. Ta furta tana zancen zuci tare da yin baya tana shirin guduwa. A bayyane ta furta, "Sorry sir, ban sani ba ne na shigo kai tsaye." Saurin miƙewa Yazid ya yi yana shan gabanta a hakan sa, wanda ya sa Hannatu ƙara rintsa idanuwanta gam tana yin baya tare da shirin faɗuwa da bango. "Haba yallaɓai, wallahi ni ban taɓa iskanci ba. Ni ba haka nake ba." Lulun idanuwansa wanda suka fara rinewa zuwa ja ya zuba mata kana ya ce, "Ni kuma haka nake, ki cire komai a rayuwar na jin daɗi, babu abin da nake so sama da wannan jin daɗin. Kin aikata min kuskure, kin fitar min da sirrina, a tunaninki ban san ke ce kika yi hakan ba? Babu ta hanyar da zan hukunta ki sama da mutuncin naki da kike karewa, ni kuma na cire shi." Cikin rawar murya da shirin kuka ta ce, "Ban gane ba, wallahi ban fahimce ka ba." Wata irin dariya Yazid ya yi irin na marasa kirkin nan yana shafa sajen fuskarsa yana kafe ta da idanuwansa na rashin kunya. "Eh, a tunaninki ke ce mai wayo? Tun ranar da kika fara aiki. Oh, a tunaninki ke ce mai wayo? Tun ranar da kika fara aiki a gidana na ji na sa miki alamar tambaya. Kowane ma'aikaci da kika gani cikin wannan gida ban ɗauke shi aiki ba sai da na san waye shi, sai an bincika mun." Dam ƙirjin Hannatu ya buga da ƙarfi bisa ga jin kalmar Yazid. "Sunanki Hannatu Ismail, matsayin karatu 'yar jarida wacce take shekara ta farko da fara karatun nata. Ke yarinya ce ƙarama, me yasa zaki shigo gonan hatsabibi irin Yazid? Can zan yi caka-caka da ke a wannan dare ki ga girman matsayina domin babu abin da za a iya yi na ɗaukar mataki. Nawa suka biya ki?" Hawaye ne ya fara ƙwace mata, idanuwanta tuni sun fara rine tsiyayar ƙwalla. "Ba wanda ya bani kuɗi. Bincike ne shi Enoch," ya furta yana daƙile ta cikin muryar boss. Dama ko a muryarsa idan ya yi maganar ko a hankali sai hantar cikinta ya kaɗa, bare kuma yana sama. "Ƙarya zaki yi kenan? Ƙaryar zaki sake yi min kenan? Dama wannan halin ku ne na 'yan jarida. Zan yi sex da ke saboda gobe da safe sai na ji kaman labarai Yazid Suraj Maccido ya yi lalata da 'yar jarida, haka labaran zai fita? Ko kuwa ya yi lalata da 'yar aikin gidansa, sai ki je ki ba su bayanai. Komai na yi da dalili, don girman Allah kar ka ƙwatar min mutuncina ka." Kamin ta rufe baki tuni Yazid ya jawo ta jikinsa yana manna ta da bango. Mutsu-mutsu take yi tana son ƙwacewa amma ƙarfi ya sa ya hana ta yin hakan. Bakinta ya kama yana tsotsa cikin salonsa kana ya ce, "For the first time da zan ganki raina ya biya, so kwanta akan bed. Bana son kuka, idan kika natsu komai zan miki shi cikin salo na romance. Ba za ki ji zafi ba sai daɗi. But idan kika ɗaga min murya zan yi miki ta salon Da wahala da kanki za ki yi shiru, wanne kika zaɓa? Runtse ido Hannatu ta yi cikin muryar magiya ta ce, "Ka yi haƙuri, ka bari na koma gidan iyayena." Yayi maganar yana "Shut up!" Yayi maganar yana hankaɗa ta saman gadonsa, yana cire singlet ɗin jikinsa, yana mai tsayawa a kan ta tub babu kaya. Tsawonsa da gaɓɓansa ya bata tsoro, wannan sai ka ce zamanin Samudawa. Buɗe baki tayi tana fasa ihu tare da ƙoƙarin kubcewa, amma sai kamin ta sauka tuni ya rufe ta da faɗin ƙirjinsa. Bana sex da mace a kwance, goho ake min, amma duba ga wannan ne karo na farkon ki yasa zan yi hakan, kada ki yi yunƙurin kubcewa. Hannunsa ya ɗaura bisa lausassan nonuwanta wanda suke tsaye ƙam, da gani ka san budurwa ce wanda hannun wani namiji bai taɓa sauka a kanta ba. Shafa jikinta yake yi kamar mage, yana aikin binta da kiss masu rikitarwa. Kuka Hannatu take yi iya ƙarfinta yayin da Yazid ya kai bakinsa gefen kunnenta yana mai cewa, "Za ki gaji da yawa, ga na kuka ga kuma na gajiyar sex da Yazid, saboda na san ina da jigatarwa, sannan kuma na faɗa miki ki daina wahalar kuka don ihun ki banza, babu mai jinki bare ki tunanin ƙwatar kanki. Mugu ne kai, azzalumi, wallahi idan kowa bai ji kuma bai gani, ka sani Allah yana gani kuma sai ka mun." Gimtse fuska Yazid ya yi, ransa ya fara ɓaci don ko kaɗan baya son raini. Wannan ya sa shi fara binta da ƙarfi, hannunsa ya kai zuwa vagina ɗinta yana sosa ƙasan wurin da yatsarsa, inda Hannatu ta gantsare tana mai ci gaba da kokawar ƙwatar kanta, amma kuwa sai ina ita dai ta ji yana mai ɗaura sandar girmansa ne a saitin wurin yana gogawa kamin ya wani lasar leɓɓansa yana furta, "Oh my God, daɗi zaki, me kike sawa a wurin? Ash, wannan ai shine na farko, but wannan daɗin naki fa." Gaba ɗaya ya gama ruɗewa da ɗumin jikinta. Goga sandar girmansa yake yi yana neman hanya, hannunsa ya sa ya yi mata riƙon da ko matsawa ba za ta iya ba. A hankali take tafiya zuwa falon nata yayin da securities biyu suke biye mata baya da jaka. Idanunta da glass, fuskar nan ya sha makeup tamkar rana ce ba dare ba. Da shirinta Ruky ta dawo gidan don ba ta ma jin nata Yazid kula za ta ba wa Yazid kulawa na musamman. Kallon su tayi tana taɓa baki tare da cewa, "Thanks. Za ku iya tafiya, ni bara na shiga daga ciki." Tana furta hakan tare da nufar bedroom ɗin, a ranta tana cewa, "Nawan ya yi kewata, sannan a daren yau zan zama masa jaruma, ba zan nuna gazawa ba." Tana maganar a zuci tare da tuno da magungunan da ta sha na ƙara ƙarfin sha'awa da rashin gajiyawa. Ƙamshin ta ke tashi yana ratsa ko'ina inda cike da ƙasaita Ruky ta kai hannunta tana murɗa hell door ɗin bedroom ɗin Yazid. Key ta ji alamun a rufe, wanda hakan ya yi matuƙar bata mamaki. Komawa ta yi da baya tana ƙoƙarin kiransa a waya, amma sai ta ji gurnanin shi yana furta, "Ash, oh good, are you are so sweet baby na. Ah ah, daɗi kish ah ah." Tsoro ne ya kama Ruƙayya da ke ta dafa ƙirjinta da ke harba mata yana wani irin bugu da ƙarfi da ƙarfi kamar zuciyarta zai tsage yayo waje. Menene kunnuwanta ke ji a wannan daren? A iyakar saninta Yazid baya bin mata, yaushe ya fara? Hannunta ta kai tana bugun ƙofar da ɗan ƙarfi don son tabbatar da abin da take ji da sauraro, amma kuma banza don bai ma san tana yi ba. Ya yi nisa a duniyar sex da wacce bai taɓa jin daɗi irin nata ba. Gaba ɗaya ya gama rikicewa, shi ne taɓa nan taɓa can, yana wani irin ihu da gurnani yana kama breast ɗinta tare da matsa su. Ya kai bakinsa yana tsotsa tare da kissing ɗin ko'ina na jikinta. Duhu-duhu ya fara ganin jin wani irin sabon mawuyacin al'amari da ya riske sa a lokaci guda. Jan numfashi take yi wanda yake barazanar ɗaukewa. "Allah na gode maka da ka musanya min duka matana da Hanan. I love you, I love you body my Hanan." Ya furta yana mai ƙara danƙarar daɗinta yana zura buransa tare da wani irin haniniya tana girma da kauri tamkar wanda ake hura mata iska. Nan ko tsaban harijanci ne irin na Yazid. Ƙara ta saki mai gigitarwa wanda shi kam daɗi Ji ya yi kamar ya suma a wurin saboda tsananin daɗin wurin da bai taɓa ji ba. Oh, dama yaran talakawa suna da irin wannan daɗin? Tabbas duk inda zani tare za mu je Hanna. Ba zan bari ki nesa da ni ba. Ah, so sweet baby. A ƙanƙan shekarunki ban yi expecting samun wannan irin sanyayyen daɗin daga gare ki ba. Ash baby, help me. Oh my God. Daɗi ash ash burasa kai. Oh daɗi ash. Ihu yake yana danna ƙatuwar kaciyar tasa ciki yana jin dausayin ni'imarta na ƙara zauta shi. Ah oh oh, gumi ke karyo masa yana please idan kin san ke budurwa ce don girman Allah kar ki haramta min wannan. Dafe kai Ruki ta yi da take waje, idanuwanta sun yi jajur, kanta ya kulle, kuka ne ke shirin ƙwace mata amma sai ta dafe tana wani irin taunar leɓɓa a tsananin damuwa. Yazid dama jarabar tasa ta yi yawa, ashe ya saba iskanci ne da matar banza. I will be. Sai gashi yanzu ta dawo, ya fito ya ganni na ga idanuwansa, mai kuma zai ce min? Ho I can't ho. Can iya zan iya zama da irin wannan mijin kuwa? Harijin namiji na zama matar hariji. Ki yi haƙuri na ɗan lokaci Ruƙayya, da zarar kin haihu da shi dukiyarsa ya zama na mallakinki, daga nan sai abin da kika so da yanke hukunci da tafiyar ku. Tana ganin jiri da duhuwa na ta nufi resting chair ɗin da ke tsakiyar falon inda yake fuskantar ƙofar bedroom ɗin Yazid. Girgiza ƙafa take yi tana huci ta ci gaba da fam. A can kuwa ɓangaren Na'ima, jin shiru yayi Hannatu bata dawo ba yasa ta kasa rintsawa har ta yanke hukuncin zuwa wurin Mrs. Victoria ko don ta ji lafiya. Bayan isar ta a ɗakin Miss Victoria, zaune ta tadda ita da ƙaton tumbinta a gaban abinci ne sun yi kala huɗu haka, kaji soyayyu da farfesun kana cikin gani cikin miya kai na gani ƙasan jaka ce a ciki. Na'ima wacce ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Ma ƙawata Hannatu bata dawo ba, na ga yanzu har wurin 2 na dare, at least ko ma menene yanzu ya ci a ce ta gama." Wani irin duban ƙasa a wulaƙance Mrs. Victoria ta yi mata, kana cike da tsawa ta ce, "Hey, ban fahimci me kike nufi ba, just go direct to the point, ki yi maganar ki kai tsaye ba kauce-kauce ba, what do you mean?" Sauke numfashi Na'ima ta yi cike da dakiyar zuciya ta ce, "Sorry ma, kin san maza ko mun yaya kuke babu amana tsakaninsu da mata, and after that Hannatu is younger and small baby. Ba wani shekaru ne da ita ba bare na ce tana da wayo." "Oh Jesus," Miss Victoria ta furta tana ƙara turnuƙa cinyar kaza a bakinta da yake ciki.